Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Jarumi Musbahu Anfara ya fito ya bayyana rashin jin daɗinsa ga wasu kalamai nasa da Hadiza Gabon ta saki a shafukan sada zumunta. Haka kuma Musbahu Anfara ɗin dai ya ba wa ciyamomin gidan Solo haƙuri bisa wasu kalamai da ya yi a kansu. A cikin hirar dai, Musbahu Anfara ya kuma kira ga mata 'yan Solo da suke zaginsa cewa su ci gaba da zaginsa, don ba wannan ne karon farko da aka saba ba, kuma babu wata wadda zai ba wa haƙuri, yana mai kiransu da su ci gaba don wanda ta gaji za ta daina. Sai da Musbahu Anfara a kalaman nasa ya bayyana rashin jin daɗinsa sosai game da yadda jaruma Hadiza Gabon tare da masu tace bidiyon da suka ɗauka bai ji daɗin wasu kalamai da aka saka mai ba, duba da cewa ya kamata a matsayinsu na waɗanda suka yi hira wanda ba live ba su ciccire wasu daga cikin kalaman da ya ga dai Musbahu Anfara da bakinsa.
Assalamu alaikum jama'a maza da mata. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da safiyar Juma'a. Allah ya sa mun waye gari a sa'a, Allah kuma ya ba mu damar sauke nauyin wannan rana ta Juma'a. To zan yi amfani da wannan dama in ɗan isar da wasu saƙonni guda uku, ko in ce in haka ne in isar da saƙonni guda uku. Na farko, saƙon farko akan masu zagi na. Saƙo na biyu akan gidan tibin Hadiza Gabon. Saƙo na uku shine akan ciyamomi na 'yan solo. To saƙo na farko dai da zan fara turawa wajen masu zagi na, ba zan ce ku daina ba, zan ce ku yi haƙuri ba, ba kuma wani zagin da mutum zai mun wanda zai ɗaga mun hankali ko zai dame ni, saboda ba wanda ba a zagi. Gaba ɗaya yanzu a social media ba wanda ba a iya kafewa a zage shi. To duk wani zagi da cin mutunci da za a yi mun, wallahi duk mai yi ya ci gaba, ban ce ya daina ba, ra'ayin kansa ne yayi, ba zan hana shi ba. Wannan shine saƙo na farko. Saƙo na biyu da na ce na Hadiza Gabon, abubuwa sun faru a wannan fira da yawa gaskiya wanda ban ji daɗin su ba ko kaɗan. Firar nan da muka yi, fira ce doguwa muka yi da ke. Bayan fira ce doguwa, yanda aka zo aka jajjona firar nan, har ga Allah ba a mun adalci ba. Ba kuma ina faɗar wannan abun ba don in ɓata ki ko don in aibanta ki ko don ki ji haushi na, amma dai gaskiya ba a mun adalci ba. Ya kamata ko da ana son a sa wasu abubuwa da ake so a ji na faɗa daga bakina, to da sai a kimanta a rinƙa sa firar, ko da ba za a sa ta duka yanda muka yi ba, to ya kamata a ce an yi adalci wajen editing ɗin firar. To amma ba komai, wannan ta riga ta faru shi ma ba zan ce komai ba. Sai ɓangaren ciyamomi na gidan wasanni. A ɓangaren ciyamomi na gidan wasanni, ku yi haƙuri, ban yi wannan magana don in ɓata wannan sana'a ba ko kaɗan, ban yi wannan magana don in ɓata muku sana'a ba. Tambaya na aka yi aka ce idan da ina da dama wane gyara ne zan iya yi, shi yasa har na yi wancan furucin guda biyu. Ba kawai ra'ayin kaina na faɗa ba, ba kuma jira nake a tambayan ba don in faɗa. Tambayo ne ya zo min kai tsaye aka ta tambaye ni idan a matsayina na ciyaman ɗin gidan solo, idan da ina da dama, wane gyara ne nake ganin zan iya yi a cikin harkar. Shi yasa na ambata waɗancan abubuwa guda biyu, shaye-shaye da mu'amala ta mata. Ba kuma na faɗa ba ne ba don wai a matsayin a'a duk 'yar solo ko duk ɗan solo yana wannan harka, amma dai kowa ya san cewa ana yi, ba kuma iya 'yan solo suke yi ba. Duk inda mata suke taruwa, in dai mata za su haɗu a waje da yawa haka irin haka, to zai wuya a ce wannan sabgar ba a yin ta. Tunda harka ce wadda ana yi a boarding school, ana yi a high institution, ana duk inda mata za su taru ana yi. To shi yasa ni ban yi tunanin wani abu ba da aka tambayar na ba da waccan amsar da aka tambaye ni idan da ina da dama wane gyara zan iya yi. Ni kuma idan da ina da dama, ko ma ba a ɓangaren solo ba, inda ina da dama a duniya, da zan hana wannan harkar da ake ta mace da mace. Kuma irin tambayar da aka yi min kenan na ba da amsa. Sannan maganar shaye-shaye, Shaye-shaye wani abu ne ya zama ruwan dare wanda shi ma ko ina ana yin shi, ba lallai 'yan solo kawai suke shaye-shaye ba. Shi ma kuma aka tambayan da ina da dama, shi ma na faɗa a cikin abubuwan da inda ina da dama zan iya gyarawa, na ce shaye-shaye. Ban faɗi wata magana don in ci muku mutunci ba ko don in tozarta ku ko kaɗan. Ba ni da wannan tunanin a cikin maganganun da na yi. To amma ya danganta da yanda aka yi editing ɗin fira aka ɗora ta. To, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sannan ku sani cewa ba ni da burin in ci muku mutunci ko in wulaƙanta ku, a'a. Sannan kuma su masu zage-zage, wallahi duk wanda ya ga zai iya zage-zagen shi kai ya fasa. Ban ce kowa kar ya zage ni ba, duk wanda ya ga zai iya zagi na ya zage ni. Amma dai na riga na furta magana, ta riga ta fita, kuma ban furta ta don in ci mutuncin wani ba ko don in ɓata wani. Sannan magana auren 'yar solo da ake, wannan ra'ayina ne. Ina nan tsaye akan ra'ayina, ba kuma zan canja ba. Ni ba zan iya auren 'yar solo ba, ba kuma don ina ƙyamata ba ko don ina, ko a cikin firar inda an mun adalci da an ji yanda na faɗa. Na ce ni ba zan iya auren 'yar solo ba ne ba saboda ba zan iya jure kishi ba. Abin da na faɗa kenan. Ba na ce ba zan auri 'yar solo ba saboda tana da wani mugun hali ko mugun waye. Duk ɗan adam na duniya yana da wasu abubuwa da ke iya aikata wanda sun fita a shari'ar musulunci ko sun fita al'ada. To, kowa yana da irin laifuffuka irin waɗannan. To ban ce ba zan auri 'yar solo ba don in ci muku mutunci ko don in wulaƙanta ku, a'a. Wannan ra'ayina ne kuma ina nan kan bakana na ba zan iya auren 'yar solo ba. Na kuma gaya muku uzurina, wanda zai fahimce ni ya fahimce ni, wanda kuma yake so ya zage ni ya ci gaba da zagina. Wannan shine iya saƙo guda uku da na ce dama zan tura. Allah ya sa kuma ya isa duk inda ake so. Ba ma iya ku ba, a mutanen duniya ma, wanda duk firar nan ta ɓata mai rai ko ya ji ba ta yi mai daɗi ba, ya yi haƙuri. Ita magana zaren bunu ce, in an zare ta, in an fito da ita ba ta iya komawa. Ina ma kowa da kowa fatan alheri, ina ma kowa fatan farin ciki a wannan rana tamu ta Juma'a. Allah ya sa wannan rana ta zama mana alkhairi mu musulmin duniya. Allah kuma ya kare mu da wannan masifa da take tunkaro mu ta Trump, ya maida mai aniyarsa, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya. Masha Allah.